Lurwani Umar.
Lurwani Umar, za ka ɗan ɗaga murya, baba.
Tuma da
Baba, mazaunin Maraban Jos ne?
Ina gefen Maraban Jos ne, wani gari da ake ce mashi Rahama.
Kamar shekara nawa?
Nan aka haife ni.
To baba, muna jin ka.
Yawwa, gudunmuwan da Isa ya bada ya kai hawa jejenmu. Saboda a garinmu an zo kidnapping su 18. Tun muna gudu da matanmu ya zama mun ƙaurace masa, ba mu kwana. Wata ran kawai da aka yi kidnapping ɗin aka kashe mana wani yaro, sai ya zo sai yake ba da shawarar mu daina gudu, mu riƙa kiran shi zai taimaka.
Shi da kanshi?
Shi da kanshi. Ya ce shi ya saddaƙau da rayuwar shi ta kan wannan, sai dai ya tafi lahira zai taimaka. Cikin wannan ikon Allah an zo gida an kwashi yara biyar da babura biyu. Sai ko wani abokin shi ya ci ya kira shi. Cikin lokaci kaɗan sai gashi da tawagan shi sun tara. A wannan daren ba a minti 10 ba ya dawo da yaran da baburan. Aka ƙara tara wani ƙanin babana da safe haka. Sun zo unguwan Tsalha ne, ɓarayin ba su samu sa'a ba za su koma, suka ƙara tare ƙanin babana. Suka tare shi, sun zo sun ɗauke shi za su tafi da shi. Aka kira Isa, ai an kama mana yaro tsakanin Rahama da Tami. Cikin ikon Allah ya samu babura ya tara, ya hau kan wani tsauni yana kallon su suna zuwa, suka kama harbe-harbe su da su. Da suka ga duk wannan yaron ba zai tafi ba fa, sai an ƙwace shi. Wallahi malam, su suka ci ba hannu suka ce ba ruwansu da faɗa da Isa. Ya ce ma yara, to tunda sun ce ba faɗa su saki mana yaron. Yaron da suka kama da ya gangara kwari haka suka harbe shi ya mutu. Kuma aka basu suka tafi, sai da suka tafi an zo a ga yaro yana cikin kwarin aka gan shi matacce ne. To saboda haka shi yasa na ci wannan abin, na ce to Isa mu ya ba mu gudunmawa 100%. 100% gaskiya.
Kafin ka zo nan baba, wani ne ya je same ku ta yankin ku ko kuma jin shirin kuka yi ka garzayo ka zo?
Na'am. Jin shirin muka yi. Ran da ake shirin ma ni na kira ka so dawa ta ki shigowa ne.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Madalla.
Ku sa ma yallaɓai abin nan. Sunan ka, yallaɓai?
Sunana Umar Ibrahim.
Daga ina?
Daga Kabobo.
Eh?
Kabobo.
Kabobo. Da ke ina?
Wani kuma gabi ƙauyen Maraba.
Baba, muna sauraron ka.
To shi wannan gari na Kabobo kusan nan ne hanyar, ba ma kusan ba, nan ne hanyar ɓarayin nan, duka labobin nan guda uku mun san su. Da in sun wuce suka kwaso shanu tsakanin gidanmu da hanya kamar bai kan da jet ba, ta nan suke wucewa muna kallon su, suna kallon mu da daddare. In sun ɗauko kidnapping ta nan suke wucewa muna kan suna kallon mu.
Ku jama'an gari kuna kallon waɗanda suke garkuwa da mutane?
Muna kallon su. Eh, suna wucewa da su.
Suna wucewa.
Eh, ba mu da halin mu tare mu ƙwace. Sai mu ga in muka ce Da daddare.
Rana ne ko da daddare?
Sai mu ga in muka bari da haka fa suna wucewa muna kallon su, wata za su faɗo mana. Cikin izinin ikon Allah sai muka haɗa kai da Isa, sai muka sai bindigu na toka, ka ce to mu ba za mu yarda ba sai mana da hanya labi, gari labi. To duk in suka ɗauko yanzu sai an bari sun bar sun fita wajen gari. Akwai wanda suka ɗauko Tukur Tike, manajan gidan man Mamu Oil na Maraba. Aka faɗi Isa ya kira wayan yaranmu, ku taimaka mana an ɗauko wani. Inda su Isa suka kwanta bai kai ya kai kilomita tsakanin shi da gidan namu da garin namu. Inda rani kana kallon, amma da daddare ne. Muna kwance muka je harbi misalin ƙarfe 3. Shi Isa sun haɗu da wannan 'yan ta'adda. Aka yi ba ta kashin nan, Isa suka ce suna kallon Tukur Tike gaban su kamo shi da hannu babu hali. Ba suka janye shi, in aka yi ba ta hali Allah bai sa an ƙwace shi ba. Rabon sai an asaran kuɗi da aka miliyan 10 sannan ya 16 sannan ya dawo, tunda sun gana da hali. Na biyu sun ɗauko kidnapping a Tsando. Wannan bawan Allah da ya gama gane ɗazu da ya ci an ɗauka mashi mata a Tsando ya yi magana.
Ci gaba.
To An ɗauko kidnapping, aka ce an ɗauko, Isa ya kira ya ce an ɗauko kidnapping, da yake duk suna anguwa ɗaya ne. Yaran mu, ku taimaka mu je a tara. Ya zo ne ya sami zo garin mu, aka je aka kwanta a junction Rahama. Wani kwana ne wanda yake wannan kwanan ya ci ɓarawo, ya ci wanda ba ɓarawo ba, tunda wuri ya zama nan mafitansu ne. An kwanta da wannan karan da sojoji a kwanta, tunda sojojin sun yarda da Isa, duk in ya kira waya sun san bai zalunce su ba, sai su zo a haɗa a kwanta. Sun kwanta, ana kwance har 6, har gari ya waye ba su ɓullo ba. Har sun haƙura, su Isa sun je Rahama sun siyo mai, za su hau mashi su wuce, kawai sai ga ɓarayin a cikin sun kyasuwa. Kawai muna kari, kawai muka ji ɓarin wuta, kowa ne ya bar abinci saboda tsoro, tun da gurin kusa ne. Irin bindigan nan, gola ɗin nan, sojan nan da ita ake ta yaƙi da yara su kuma da masu ɗan bindigan toka. Cikin izinin Allah wa'annan mutane duka a ƙwace su gaba ɗayansu. Ko shi ne ce an kira shi a Birnin Yero, ya je karɓo su, ko sisin kwabo bai kashe ba. Isa ko sisin kwabo ba a bashi ba. To ganin haka ɗan ta'adda ne sai ga ai tun da wurin nan yanzu ana fama, to za su riƙa sake dubara. In sun ɗauko, to suna tunanin ina ne za su fita, tun da duk labin su an sani. Wani labin a kwanta a samu sa'an labin kuma samun su wuce. Sai ya zama ba su biyo mana hanya ɗoɗar yanzu, saboda sun san mutanen wannan sun jajinci. In sun zo sun ɗauka, an kira jami'an tsaro, ba za su zo ba. Amma da ka kira Isa, cikin insha Allah cikin awa ɗin Isa ya duro da shi da al'ummansa. To shi yasa in an faɗi sharrin mutum a faɗi alkhairinsa, ko ba gaskiya ba? Idan mun san Isa zalunci ke, wallahi ina mazauni na limamin Juma'a ba zan zo in ba da shaidan Isa ba, ba zan ba da shaidan Isa ba. Ni na san alkhairin da Isa yake. Ko mutanen nan sai su ce su fa suna dauji, ba mu san gidan kowa ba, ba mu san ɗakin kowa, amma ya mu aljanu za mu san ɗakin wani? To ku riƙa binciken junanku. Wata zubin wanda ake na da kansu suke faɗin masu, in kun je ku binciki junanku, ya ku ya ku ne.
Gode sosai. Ku sama yallaɓai abin magana shi ma. Baba, sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Shafi'u.
To, baba.
Na'am.
Kai mazaunin Maraban Jos ne ko zuwa kai?
Ni mazaunin ƙauyen Maraban Jos ne.
Ya sunan ƙauyen?
Hayin Kabobo.
Shekaran ka nawa a gurin?
Shekara na 55.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, albarkacin Annabi.
Muna sauraron ka.
Ni Muhammadu Shafi'u zan jinjina da yabo da girmamawa na Isa. Don na shiga cikin wannan haɗari ni da nake magana da kai. Muna kwance muna gadin nan da muka saba, tunda dai mu mutane ƙauye ba mu bacci. Tun da wannan fitina ya samu. Bacci sai dai in kana zaune wani lokaci suka jin gyaɗe na ɗauke ka, kana tsaye suka jin gyaɗe ya ɗauke ka. Yana neman ya samu mana cuta a garinmu, a jikinmu. To muna yin haka ne don mu kare mutuncin kanmu da dukiyarmu. A cikin haka nan muna cikin zaune da shi, to zan je in kewaye gida in dawo. Da ake shiga ɗaki kenan, ikon Allah. Ashe suna raɓe da ni, suna neman su tafke ni. Allah bai sanar da ni ba. Kuma shiga ɗakin nan na shiga da niyan in yi wani harka ne in fito. Allah cikin ikon shi ina shiga sai Allah ya kawo ni fasaha, sai na saka na kulle ɗakin. Ai suna gaggab da ni ne. To na shiga kawai na ga haske, sai mata ta ce, "Kai, na ga haske ne." Na ce, "Ko abokan da muke tsaro ne suka ji wani labari su zo su faɗi." Sai na ce to wuri dai in saurara in je. Sai na zo bakin ƙofa sai na tsaya haka. Ina saurare in ji motsi ko in ji magana wanda zan ɗauki muryar shi. Ban kai ga buɗewan ba. In saurari wani abu ko magana ko in ji motsi. Sai na ji ba ɗaya. Sai na ji a buga wancan ƙofar ɗaki na wanda ba ni cikin yake ba, na ɗaya kishiya. To sai na ji ba a yi magana ba, sai na ce waye? Aka ce yauwa yana nan, yana nan, shi gashi nan, gashi nan. Sai aka zo aka ce yau ka buɗe.
Aka ce maka?
Eh, ka buɗe. Ni sha. Me kawo buɗe kuma? A'a, mun zo mu gaisa ne. Ko zo ku gaisa? Ce ba a gaisuwa da rana sai da daddare. A'a, yau kakka zama aboki, gaisawa kurun za mu.
Kashe da ina wani.
To labari ya labari da ce ni kai saurara ka ji, ba zan buɗe ba. Ya ce yau haka kashe ko? Ya ce ƙwarai kuwa, ba za ka buɗe ba. Ya ce buɗe. Sai suka taru suka kama ƙofa na ƙarfe suka ja shi kar suka yaga shi. Sai suka haska ni, suna haska ni kawai sai wani fisgo ne ya kawo.
Ina dafin nan da zai jawo wani duba kawai na ga su kowa da AK AK a hannu. Sai to ni ba ni da yanda zan iya wannan bayan Allah. Duk ake an yaga shi ne a tsakanin yage wani za a jawo shi, za a jawo ni a ciki a fito ne. Kawai na sa ihu, ba ni ba da murya tun da mata ta ji na ihu, ita ba sai ta taya ni. To murya ta shege a kaga wannan za ta tona mu, za ta tona mu kawai. To ihu nan kuma su yaran Isa suka ji, suka ce garin shi ba lafiya, ga harbin bindiga mun ji ga ihu. Sai suka runtumo, suna runtumo ni ko ne dage suka shege ku gaba da iska tun da yaki tahowa ku gaba da shi. Suna ɗaga hannun Allah sai suka harbo wajen ƙirji na fi haka a hannun nan suka faske da kasusuwa da abin haka zube. Mata ta zuwa ta sami ina kwance kawai ta fasa ihu ita ma ta rubuta ba ta bar tsoro su ba. Wallahi ƙarfin hali irin na mata, Allah ya saka mata da alheri. Wallahi bata tsorata da su ba, kawai ta zo ta rubuta ni tana kuka, tana kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan suka zo, sai jama'a suka zo, to lokacin sun gura saboda sun rubuta su Isa suna zuwa, suka ruga da uji zo suka zo kan kime ni. Shi da aka kira dan Allah ku taimaka ku tsara hanya saboda kasu zo sun kwanta su karike ni. Daga nan muka je asibitin Rigacikun, suka je suka duba hanya, suka ce wannan abin ya fi ƙarfin su, ba su da abin da za su iya. Wannan kashi guda biyu an ragargaza ɗayan ɗayan an yarbe shi. Suka ce shi ba abin da zai iya, amma zai man ɗauki kafin gari ya waye. Hannu ya kafin gari ya waye. To wannan kashi saura gargin shi ne ka kusa shi nan. Da aka hoto kashi ya fito ɗan ɗan siriri ne haka ya rage yake bangon wannan. Sai suka ce to su yanzu ba su yi ba, su mu je da wata asibiti da muka gani mun aminta da ita mu je. To shine muka tafi Zaria wani private. To daktan ɗin ya duba ya je ce to ba wani abin za a iya je a hoto. Ko je wani hoto da ke an je da ni ma ba san wani wurin ba a Zaria. Aka je aka ɗauki hoton nan, ya dawo ce kai, wani ciwo ya kai ciwo, amma shi abin da zai iya yi kafin a isar ga kashi sai na ba da 2,700,000. Ni ce ni tun da muke ba taɓa ma riƙe miliyan 1 ba. Ba zai samu wani 2,700,000 ka taimaka. Sai ci shi wanda zai iya kenan bai da wani abin yi, in an gaba za a yi to a ƙara gaba. Na tsaya na kwanta ne shiru, daga ni sai mata. Lokacin yan wani sun koma. Na ce to yanzu ya za mu yi? Sai mata na mutumiyan Huntuwa ne, wani gari ya ce mai ruwa. Ita daga uwa ta kira mahaifinta, ga halin da wani ya shiga yanzu, ya kaga za a yi? Ya tsaya shi wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kike so da shi da ke yanzu, ki gaya mashi kira ƴan uwan shi mu shiga mu je Katsina. Shi ne suka yi ta kira. Ya ce to ani ba san kira ƴan uwana ba, su ƴan uwana ba suke nema rayuwa ne suke so fa, duk inda za a taimaka ma rayuwa ai suna marhabin da wannan. Sai ce a'a, ka ba su haƙƙin su. Sai na kira na faɗi, su ko suka ce ai ba su da wani ja. Alhamdulillah muka shiga mota muka shiga Katsina. Muna zuwa Katsina, alhamdulillah Allah ya saka da alheri, sun yi min ƙoƙari ko da daktocin nan da zuwa suka ɗau suka karɓe ni. Dama mun ba mu samu gado ba saboda wurin yan ta'adda sun yi kace kace da wuraren, wurin a ƙasa ma a kwantar da ni, ba wurin gado. Suka ɗauke ni shigar gari, suka duba, suka yi min aiki, suka ce za su yi aiki amma sai jikina ya warke za su yi ma aikin ƙashi. Muka na samu wajen sati na sati 5, sati na 7 ina can, sati 7 da wasu waye gaba ki ɗaya kafin zai in ci baro wucin sai da na haɗa wata 4 a can. Wani sati 7 ɗin sun ba ni zo in ga gida in koma.
Gudunmuwar dai da shi Isa Baban Shege ya bayar a wannan karan ita ce wannan ihun da suka ji.
Yawwa.
Suka ce ba lafiya, suka
Suka rugo suka ba ni ɗauki.
Yawwa.
Alhamdulillah, Isa ya ma wani ƙoƙarin.
To masha Allah.
Insha Allah.